Nake so Chairman Kadeji, akwai tsari, akwai kwamiti, kuma akwai funds nan tun da muka bayar mana kamfen. Ina zaton su ake tattarowa. Amma in ba a to ga woman leader tana cewa ba za mu zauna da su, in Allah ya yarda za a gyara. Za mu ji za a zauna a ga yadda za a gyara shi Allah ya yarda za a yi wannan. Saboda ƙurewar lokaci kuma muna so mu ɗan ji comments watakila biyu uku nan, biyu uku nan, yadda za mu ɗan samu haske na yadda ake so a yi gyara ko yadda ake so a ƙara ɗora a kan abu ko kuma dukkan shawarwarin da ya kamata a je. Abu na ƙarshe, kamar yadda mai girma mataimakin gwamna ya magana, to Allah akwai mutane wanda yake da ba tare suke da mu ba, amma sun dawo tare da mu. Wasu tun muna kamfen, wasu bayan mun samu wannan mukami, wasu ma yanzu suke tahowa. Kwankwasiya kullum ƙari take so. Kuma muna da wani ra'ayi, za mu taimaki kowa, amma wanda ya fara jiya ba zai zamanto irin taimakonsa da wanda ya fara yau ba. Amma dole ne shi ma wanda ya taho yau ɗin a ba shi taimako gwargwadon abin da za a iya ba shi. So a yi ƙoƙari a jawo su, a yi haƙuri, yadda ke Allah ya yarda nan gaba za a ji yadda Kwankwasiya da NNPP za ta yi ta ci gaba da bunƙasa da bunƙasa. Kuma ina son ƙara gaya muku, in dai mun yarda da cewa shugabanci, babu al'umma da take tafiya babu shugabanci. Shi kuma shugabanci sacrifice ne, sai ka sadaukar da kai, ba abu ne mai sauƙi ba. To in dai mun yarda muna da shugaba, muna da shugabanni, muna da shugabanni, to sai mun ba su haɗin kai, sai kuma mun yi biyayya. Abin da nake so na gaya muku, kun ga yanzu mai girma Kwankwaso baya,